Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Mixed by Bashir M. Zamani Record.
Soyayya da yaudara dole tana sa ya zubar hawaye, shi kuma alhaki yakan kumme shi muddin yana a raye.
Maimakon fatan alkhairi sai kuma abin ya zama na Allah wade. Hango Aisha Humaira da aka yi a ƙasa mai tsarki tana neman ƙoƙarin sauke farali, wanda wannan abu ya matuƙar ba wa mutane mamaki, duba da yadda mutanen suka tsani wannan jaruma ta masana'antar Kannywood ɗin, wato Aisha Humaira. Aisha Humaira ba yanzu aka fara nuna mata tsana ba, tun kafin lokacin zuwan zaɓe ne har ya kawo lokacin zaɓe wanda aka nuna mata tsana irin wacce ita kanta ba ta yi tunani ba, wanda yanzu kuma sai wani sabon al'amarin ya taso na zagin Aisha Humairan, dan an hango ta a ƙasa mai tsarki tana walwalawa, tana nishaɗi, tana jin daɗi, ta kai ziyara wajen Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kafin dai mu je cikin labarin tsinin gadan-gadan da kuma jin me ake ce da ita, ku fara biyo mu da subscribe zaɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne yake ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa mu ci gaba da kawo muku labaran. Hakika mutane suna jin ba daɗi a dangane da yanayin yadda Aisha Humaira take ƙara ci gaba da kuma samun ɗaukaka, duba da yanayin yadda ake hango ta tare da Dauda Kahutu Rarara, wanda kuma ta zama ɗaya daga cikin na hannun daman Dauda Kahutu Rarara, wanda ake ganin cewa bai kamata a ce Aisha Humairan har yanzu tana biya wa Dauda Kahutu Rarara ba a wannan tafiya ta siyasa, duba da cewa an riga an ɓaro jirgin Dauda Kahutu Rarara a siyasar jihar Kano. Amma sai dai ita Aisha Humairan har yanzu ta maƙale wa Dauda Kahutu Rarara kuma ta ci gaba da nuna mai soyayya. Mutane da suke bayyana dalilin su, wasu mutanen suna ganin cewa dalilin su ba wani dalili ba ne da za su sa su tsani Aisha Humairan. Kowa yakan zaɓa wa kansa mafita a rayuwa da kuma abin da yake ganin ya fiye mai daidai, wannan shine abin da zai zame mai alkhairi idan ya yi shi. Don haka ita ma Aisha Humaira ta zaɓi Dauda Kahutu Rarara a matsayin ya zama abokin tafiyarta, wato dai ya zama ruwa abokin aiki, wanda take ganin cewa idan dai har tana tare da Dauda Kahutu Rararan kamar ba za ta tagayyara ba. Haka shi ma yake ganin cewa ta zama wani ƙwarin gwiwa nashi, don haka yake lallaɓa ta yana ji da ita, wanda ita ma kuma take lallaɓawa da Dauda Kahutu Rararan tana ji da shi, wanda hakan ya kawo saɓanin yadda su mutane suke so abin ya kasance, wanda suke so ta bar Dauda Kahutu Rararan ta bar shi can ya je ya ta uzurrukansa, duba da yanayin yadda suke ganin cewa yanzu ai ya tafi gantali tun da ya bar jihar Kano. Jihar Kano ita ce uwa maba da mama, kuma jihar Kano ita ce wacce ta mai komai tun lokacin ma da bahi da komai. Jihar Kano ta bashi ilimi kuma ta bashi ɗaukaka, ta bashi suna, wanda an san cewa Allah ne ya bashi, amma akwai sanadi. Sanadin dai idan an biyo diddigi za a ce jihar Kano ce. A don haka Aisha Humaira ita ma tana alfahari da jihar Kano, duk da ba haifaffiyar jihar Kano ba ce, amma yanzu dai ta zama 'yar jihar Kano ta kamaimai, wanda har hakan ya sa suke ganin cewa sun fi kishinta akan Dauda Kahutu Rarara, wanda har suka hango bidiyon nata a Saudiya, ƙasa mai tsarki, ake ƙalubalantar ta akan wannan bidiyo da cewa bai kamata a ce ta tsaya tana sauraron Dauda Kahutu Rarara ba har yanzu, shi yasa masu ba za su yi murna da ganinta a ƙasa mai tsarkin ba tana sauke farali. Amma kuma ya kamata a ce ana ɓoye gaba idan maganar addini ta taso. Ku ci gaba da yi mana subscribe haɗu da ƙararrawar sanarwa, sannan ku ci gaba da yi mana comment da liking. Kada ku manta, wannan tasha ce wacce ta saba nishaɗantar da ku da labarai, musamman waɗanda kuka san da su da ma waɗanda ba ku san da su ba, wajen ganin cewa kun fahimci ya abu yake.